Bawa yadda duk wata maslaharsa, alheri yana wajen Allah. In zai nema a wajen wa zai nema? A wajen Allah. Sannan bawa yadda a ransa cewa babu wanda zai tsare shi daga kowane abu sai wa? Sai Allah. Da duniya da lahira, ka yadda cewa duk a hannun Allah suke, kuma shi yake yadda ya ga dama da su. Kai bawa ne cikin bayin Allah. Allah shi ke gudanar da al'amuranka. Duk wani alheri da ka gani ya shigo hannunka daga Allah ne. Duk wani abin da ya same ka mara daɗi, Allah ne ya hukunta haka, Allah iso abin ya kasance. Kuma ka yadda da cewa ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba wanda yake ba da lafiya sai Allah, ba wanda yake isar da abin da yake na aka sai na cuta zuwa gare ka sai in Allah ya yarda. Shi tawakkali wani shu'uri ne a zuciya, wani abu ne zaka ji a ranka da yaƙini cewa Allah shine Rabbu, shine Ubangiji, shine mahalicci, shike mallake da al'amuranka. Ka ji wannan a ranka, ka yarda da shi, sai ka yanke alaka da tunanin duk wani sababi, cewa shi sababin shine zai amfanar da kai ko ya cutar da kai. Duk abin da kaga wani yayi maka na alheri, Allah ne ya hukunta ima. Sannan duk wanda ya nufe ka da sharri ba zai iya ba sai in Allah ya yarda. Ma'ana, ka fawwala al'amuranka ga Allah shi kadai, ka nuna bukatuwarka, iftikarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala, cewa shine mamallaki, shine mai iko. To in kai wannan, sai duk al'amuranka, duk abin da ya taso, shi zaka komawa, domin ka san bayi ba za su iya yaye maka ba ko su amfanar da kai. Mai tawakkali shine wanda ya sallama kanshi ga Allah, ya yarda da hukuncin da Allah ya hukunta.